SKA TV1, tashar addini.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatunmu na baya mun yi darasi game da abin da ya shafi hattara game da rabka, wadda mun tattauna kan abin da ya shafi al'amuran social media, musamman matasa, musamman 'yan mata, da irin haɗari da wannan al'amari yake ɗauke da shi idan aka sarrafa shi ta hanyar da bata dace ba. To sai na ga akwai buƙata, matsalar social media ba ta taƙaita akan matasa da 'yan mata ba ne kawai ba. Al'amarin social media da waɗansu kafafe na sadarwa, gidajen TV da rediyo da yawa, yana alaƙa da iyaye da dattawa. Wannan yasa na ga ya kamata mu zauna mu yi nasiha makanmu da kanmu. Shi yasa muka yi take madarasin da hattara da wayarka. Hattara da wayarka. Abu na farko, mu ɗauka cewa mu al'umma ce masu karɓar canji. Mu ɗauka cewa mu al'umma ce masu karɓar canji. Mu yarda da gyara. Mu yarda da gyara. Allah ya lamunce mana abubuwa da yawa na alkhairi. Matukar za mu ga gyara, mu gyara. Matukar za mu ji wa'azi, mu gyara. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا، وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah maɗaukacin sarki ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, idan da bayi suna aiki da abin da ake musu wa'azi da shi, inda in an yi wa'azi wa mutane sukan ɗauki wa'azin su yi aiki da shi, in ji Allah, lakana khairan lahum. Allah ce da hakan shi ne mafi alkhairi gare su, wa ashadda tathbitan, da shi ne mafi tabbatar da su akan doron shari'a, in ji Allah. Wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima. Allah ce kuma inda suna aiki da abin da ake musu wa'azi da shi, Allah ya ce da mun ba su wani babban sakamako, wala hadainahum siratan mustaqima. Allah ya ce da mun shirye da su hanya madaidaiciya. Idan mutum zai ji wa'azi yayi aiki da wa'azi, ya dace. Idan mutum zai ji wa'azi yayi aiki da wa'azi, ya dace da shari'a. Ubangiji ya lamunce mishi daidaita mishi al'amuransa da kuma shiryas da shi zuwa ga miƙaƙƙiyar hanya. Abu na farko da ya kamata kowane musulmi ya kwanda shi, ya tashi da shi, Ya dinga sa shi a gaba gare shi wajen mu'amalantar rayuwa da kuma mu'amalantar social media, shine lokaci. Lokaci ni'ima ce. Dama, wannan damar ka samu ka buɗe wayan ni'ima ce. Kawai a ce yanzu ka samu free time za ka ɗau wayarka ka buɗe, ni'ima ce. Damar za ta iya zuwa ta ƙwace, za ta iya zuwa ta ƙwace. Wannan zama da kake minti 30 da waya a hannunka, minti 30 kana jin labaru, minti 30 kana sauraron rediyo, minti 30 kana bibiyan waɗansu shafuffuka, wannan dama da ka samu na sauraron nan ni'ima ce. Ka san haka, ba lokacin banza ba ne, ni'ima ce da Allah ya ni'imtar da kai ita. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisin Abdullahi dan Abbas. Annabi yake cewa ni'imatani magbunun fihima kathirun minan nas. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce akwai waɗansu ni'imomi guda biyu, mutane suna mugun tafka asara akan waɗannan ni'imomi guda biyu. Annabi sai ya ce as-sihhatu wal farag, lafiya da raran lokaci. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda biyu mutane, annabi ya ce suna tafka asara, suna asara. Menene? Annabi ya ce lafiya. Na biyu, annabi ya ce lokacin da ka samu dama, wannan lokaci da ba abin da za ka yi a lokacin, annabi ya ce ni'ima ce. Jama'a, ai dai mun san ni'ima. Allah ya ce a ƙur'ani, thumma latus'alunna yawma idin anin na'im. Allah ya ce wallahi za a tambayi bayi game da ni'imomin da aka musu a rayuwar duniya, da lokaci da lafiya. Annabi ya ambace su ni'imomi ne. Za a tambaye ka ko ba za a tambaye ka? Wannan ba muna maganan kin shiga TikTok kin yi ashar ba muna maganan kayi batsa ko kayi wani mummunan abu a social media ba. Ka san lokacin kawai, wannan lokaci da kake danne-danne a cikinsa, shi lokacin Ubangiji zai tambaye ka a kansa. Ubangiji zai tambaye ka a kansa. Shi yasa wurare da yawa sai kaga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ankarar da bayi game da maganan dama da lokaci. Ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Abbas da Amr ibn Maimun. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa iktanim khamsan qabla khamsin. Annabi ya ce ku ribaci waɗansu damammaki guda biyar qabla khamsin, kafin waɗansu biyar su zo su rufe muku wannan dama. Na farko annabi ya ce hayataka qabla mautik, ka ribaci rayuwarka kafin mutuwarka. Ka ribaci rayuwarka kafin mutuwarka. Sai hataka qabla sakamik, annabi ya ce ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya. Ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya. Shababaka qabla harmik, annabi ya ce ka ribaci samartakanka, ƙuruciyarka kafin tsufa ya shigo.
SKA TV1, tashar addini.
Gina ka qabla faqrik, annabi ya ce ka ribaci dama da ka samu na lokaci. Annabi ya ce kafin abubuwa su mamaye ka. Faraga ka qabla shughlik, faraga da ka samu, rarar lokaci da ka samu, annabi ya ce ka amfane shi, ka ribace shi Ka yi abu mai amfani a wannan lokacin. Qabla shugulik, annabi ya ce kafin shagulgulla su zo su addabe ka. Gina ka qabla fakrik, annabi ya ce ka ribaci wadatarka kafin rashin wadata. Annabi ya ce ku ribaci waɗannan damammaki, ku ribaci waɗannan damammaki. Wa huwa allazi ja'ala al-layla wan-nahara kilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Wa huwa allazi ja'ala al-layla wan-nahara kilfatan, Allah shine ya samar da dare da wuni, wannan ya gushe wannan ya zo. Kamar wani ne ya ce Allah to don me kai wannan tsarin? Yace liman arada an yadhakkara, saboda wadda yake so ya ɗauki wa'azi ya samu dama, au arada shukura, ko wadda zai yi godiya ma Allah akan ni'imomi ya samu dama. Shi dare da wuni akwai hikimar da ta sa Allah ya samar da haka. Liman arada an yadhakkara, kaga girman Allah, kaga tsabar ikon Allah, kadaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kadai ba abokin tarayya, kayi godiya ma Allah. Wannan lokacin Allah ya ce na samar da shi ne don masu ɗaukan wa'azi a rayuwa, waɗanda suke tsayuwa wajen gode ma Allah akan ni'imomin da ya musu. Ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la tazulu qadama ibn adam yawm al-qiyamah, kafafun bawa ba za su gushe a gaba ga Allah ba ranar alkiyama. Idan an tsaida bawa a wajen hisabi ba zai bar gun ba hatta yus'ala an khamsin, sai an mishi waɗansu tambayoyi biyar. Daga cikin tambayoyin da za a mishin, annabi ya ce akwai waɗansu guda biyar. An umrihi fi ma afnahu, rayuwarsa Allah zai ce akan me ya gudanar da shi, akan me ya karar da rayuwa. Idan shekara 40 ne, in shekara 30 ne, in shekara 20 ne, in shekara 50 ne ko 80 ne, ɗaya daga cikin tambayoyin da Allah zai ma mutum a ranar alkiyama shine Allah zai ce shekara 60 da na baka a duniya, ka gaya mun me kai ka karar da su suka kare. Ka kiyayi tafiyar da lokacinka akan wani abin da ba shi da amfani, gobe ko jibi za a tambaye ka akan wannan lokaci. Za a tambaye ka. Yadda muke karatun nan, wallahi billahi wata ranwar haka muna gaban Allah. In ka yadda ta ka ga abin haka ne, in baka yadda ba ma ta ka ga abin haka ne. Wannan rajulun mu'minun min ali fir'auna, kafin ya daga kafa a fadan fir'auna sai da ya gaya wa fir'auna, ya ce fasatadhkuruna ma aqulu lakum.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, ya ce da sannu za ku tuna duk abin da na gaya muku. Tun daga kan fir'auna har wanda ya kulla alaka da fir'auna, yanzu kowa yana kwance a ƙasa. Abun da ya gaya musu sun gani ko ba su gani ba? Allah da kansa a Qur'ani ya ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Babbaka ake musu, Allah ce safiya da maraice. Annaru yu'raduna alaiha, wuta ce ake bijirar da su akanta guduwan wa ashiya, safiya da maraice. Duk wayewan gari da a musu wannan babbakan sau biyu. Wa yawmal qiyamati, Allah ce ran da za a yi tashin alkiyama, adkilu ala fir'auna ashaddal azab. Allah ce za mu ce ku shigar da fir'auna da jama'arsa mafi tsananin azaba. Sun gani ko ba su gani ba? Tun suna magana baki da baki da mutumin nan, ya ce musu fasatazkuruna ma aqulu lakum. La tazulu kadama ibn adam yawmal qiyamah, kafafun bawa biyu ba da su gushe ba a ranar alkiyama a gaba ga Allah, hatta yus'ala an kamsin, sai an mishi waɗannan tambayoyi biyar. An umrihi fi ma afnahu, rayuwarsa Allah zai tambaye shi a me ka karar da ita. Wa an shababihi fima ablahu, wa fi riwaya an jismihi aw jasadihi fima ablahu. Idan mutum ya tsufa, ba jikin yana yin yaushi yaushi nan nade ba, Allah zai tambaye shi ce ka gaya mu me kai fatar ka tai haka a rayuwa, me kai har ka tsofe ka nade haka? Allah zai ce ka mun bayani me kai ta yi har ka zama haka. Lokaci, lokaci abin tambaya ne a wajen Allah ranar alkiyama. Lokacin da ka buɗe wayarka kana kallo, ka tuna inna sam'a wal basara wal fu'ada.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Duk abin da ka kalla, Allah a Ƙur'ani ya ce zai tambaye ka akan abin. In ya hana ka gani, zai ce maka me yasa ya hana baka bari ba. Duk abin da ka ji zai tambaye ka akan jinka. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah ce duka ababan tambaya ne a ranar alkiyama. Lokacinka za a tambaya, lokacinka za a tambaye ka. Lokacin da ka buɗe wayarka, yanzu ba muna magana ne akan kana munanan abubuwa ba, ba muna magana ne akan kana posting munanan abubuwa ba, amma ka san wannan minti 30 ko awa 1 da kake ɗauka akan social media, shi ma lokacin za a tambaye ka akansa. Idan alkhairi ka aiwatar a wannan lokacin, ka ci riba. Idan ba alkhairi ba ne lokacin ne ka bar shi ya tafi sakaka babu amfani, za a tambaye ka. Da ka yi asarar lokaci, a ce wani ɓangare na lokacinka ya tafi a banza baka amfane shi ba, gwanda a ce ka yi asarar kuɗinka baka amfane su ba. Ka dinga lura lokacin da ka buɗe wayarka, ka sani cewa wani lokaci ne da za a ma tambaya a kai. Lokacin da ka kunna tibinka, lokacin da ka kunna rediyonka, ka san wannan lokaci da ka bayar ba lokacin banza ba ne, lokaci ne da za a ma tambaya a kansa ranar alkiyama. Idan alkhairi ka saurara, idan alkhairi ka gani, ya zama riba. Idan mummunan abu ka saurara, ko kuma mummunan abu ka gani, ko kuma wani abu ne da ba yi da amfani, to ka yi asarar lokacinka, sannan za ka yi nadama a kansa. Ka dinga auna lokacin da kake ɓatawa. Lokacinka ya karkata akan ayyukan alkhairi. Ganinka ya karkata a social media akan alkhairi. Kar ka ɗauki lokacinka ba manufa, ba yi da tsada. Wadda bai san ƙimar lokaci ba, to bai san ƙimar rayuwa ba. Wadda bai san ƙimar lokaci ba, bai san ƙimar rayuwa ba. Duk to ka kalli yadda mutanenmu suke, akwai salo da gidajen rediyo yanzu suka buɗe. Haka kawai sai su rubuta a shafinsu guntun gatarinka, sai su ce ku ƙarasa mana. Sai ka ga mutum 1000 suna comment a kai. Kai baka san me kake yi ba. Haka kawai wani ya rubuta rabon kwado ya ce ka ƙarasa. Wayar nan da kuɗi ka saye ta, datarka da kuɗi ka saya, lokacinka na da tsada. Haka kawai wani ya dinga rubuta ma abu yana cewa ka yi comment ka yi. Me za ka ƙaru da shi? Baka da abin da za ka yi da datanka ne? Haka kawai sai su rubuta guntun gatarinka sai su ce ku ƙarasa. Wai mutanenmu sai ka samu mutum 1000 ko 500 wai sun shiga suna comment akan wannan abun. Wayar nan da kuɗi ka sai kayanka, datar nan da kuɗi ka saya, lokacin kan baka san kimarsa ba ne? Haka kawai wani ya dinga rubuta abu ya ce ka yi comment. Lokacin kan baka san kimarsa ba ne? Lokacin baka san kimarsa ba ne?
Yaya wani zai posting abu ya ce ka yi magana kawai ka yi magana? So kai baka san me ya kamata ka yi magana, me bai kamata ka yi magana ba? Me da ka amfana a wajen wannan comment? To duk lokacin da ka hau kan social media, ka dinga lura da lokacinka, lokaci ne mai muhimmanci. Ba kowace sabga maras ma'ana za ka karkata zuwa gare ta ba. Lokacinka lokaci ne da yake da muhimmanci. Kuɗinka da ka sa datarka dukiya ce. Almubazzaranci da ita sabon Allah ne. Wayarka da dukiya ka saya. Yin abin da ba yi da amfani da ita sabon Allah ne. Kai musulmi ne, kana da tsari. Kai musulmi ne, kana da tsari. Da yawa Allah ya ambata a Ƙur'ani waɗanda suka yi wasa da dama, sai an zo karɓar rayukansu zaka ga suna roƙon a ƙara musu lokaci. Abinda suke so su yi a wannan lokacin zaka samu a baya sun ɓata abin da ya fi shi ninkin ba ninki, ba su amfane shi ba. Yanzu suna neman a ba su wannan lokacin don su yi abin da zai amfane su. Rabbana farji'na na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal.
ربنا فارجعنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
Rabbana, ya Ubangiji, farji'ina, Allah ka sake dawo da mu ka ba mu dama, na'mal salihan, za mu yi aiki mai kyau, ghayra alladhi kunna na'mal, ba irin wanda muka yi a baya ba. To ina a bayan an yi abin da bai dace ba. So idan kai musulmi ne kana da wayewa, lokacin da ka buɗe wayarka ka san me da ka yi, ka san me ba da ka yi ba, ka san me ya dace, ka san me bai dace ba, ka san me ya kamata, ka san me bai kamata ba. Yau fa a mutanenmu, doctor, a mutanenmu fa akan samu mutum labarun duniya kawai yakan ji na awa 2 a rana. For what? Ya ji ya tsallake, ya ji ya tsallake. Za ka samu duk rana a cikin awa 24 da Allah ya mai arziki yana da awa 2 na sauraron labarai, amma ba shi da minti 30 na karatun Alkur'ani. Kai in ka buga lissafin ka san amsar ba ta fito maka ba. Kai awa 1 kana sauraron labarai kuma awa 24 su kare baka yi minti 15 ko 20 kana karanta Alkur'ani ba, kai ka san lissafin bai fito ba. Jama'a mun fahimta? Ka san me za ka yi, me ba za ka yi ba. Lokacin ka tafiya yake. Shi lokaci ko bacci kake tafiya yake. Shi lokaci ko bacci kake yi tafiya yake, kuma ba zai dawo ba. Me ya kamata ka saurara, me bai kamata ka saurara ba? Wani shafi ya kamata ka bi, wani shafi ne bai kamata ka bi ba? Menene zai bata maka lokaci, menene zai amfani ka a social media? Ka zan me wannan lissafi. Kar ka me da kanka gara, baka san ciwon kanka ba. Kar ka me da kanka baka san me kake yi ba. Ka ɗau kuɗinka ka sayi wayarka, ka ɗau kuɗinka ka sa datarka, sannan ka zo kana ɓata shi a banza. Wani wadda ba shi da manufa a rayuwa kana ta bibiyansa. Duk lokacin da musulmi zai yi mu'amala da wani abu da yake alaka da lokacinsa, ya dinga tantance me zai amfane shi, me zai cutar da shi. Shi lokaci ko baka yi laifi a cikinsa ba, in ka bar shi ya tafi baka amfane shi ba, to ya cuce ka. Ya cutar da kai. Sannan ko da ba barna za ka yi a social media ba, ka sani akwai waɗansu hakkoki a kanka da wannan social media galibi yakan shiga hakkokin a lokacin da mutanenmu suke mu'amala da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya kulla alaka, 'Yan uwantaka tsakanin Abu Darda da Salman al-Farisi. Wata rana Salman al-Farisi ya kawo ziyara gidan Abu Darda, sai ya zo ya ga yanayin gidan a wargaje, matar gidan a wargaje. Ya ce, wannan wani irin rayuwa kuke yi? Ta ce, abokinka ɗan uwanka bayi da wata buƙata a duniya banda lahira, ba abin da yake gabansa, duk abin da ya shafi duniya shi baya burge shi. Salman sai ce, to bari in zauna yanzu. Yana zuwa ya same shi, ya mishi maraba, ya kawo mishi abinci mu ci. Abu Darda ya ce, ina azumi. Ya ce mishi, to ba zan ci ba sai ka ci. Wannan sai ya bashi dama, ya ce to ya kamata fa in kwana a gidan nan domin mutumin nan in ga yadda yake rayuwa a gidan nan. Suna kwanciya, ya tashi zai kama sallah, ya ce mishi koma ka kwanta. Ya koma ya kwanta. Can an jima ya tashi, ya ce mishi koma ka kwanta, ya koma ya kwanta. Can an jima ya tashi, ya ce mishi ka koma ka kwanta, ya koma ya kwanta. Can daga baya sai ya ce mishi to ka tashi mu yi sallah. Suka yi sallah. Bayan an yi sallah, an je an yi sallan asubahi, an yi komai, sai ce to bari na ma nasiha. Inna li rabbika alayka haqqa, wa li nafsika alayka haqqa, wa li ahlika alayka haqqa, wa li dayfika alayka haqqa, fa a'ti kulli dhi haqqin haqqa. Yace mishi ka ji da kyau, ubangijinka yana da haƙƙi a kanka. Duk lokacin da ka ɗauki wayarka ka hau kan intanet, ka sani ba kai kaɗai ne kake da dama a kan kanka da kanka ba, ubangijinka na da haƙƙi a kanka. Kar ka bar harkan social media ya shiga haƙƙin ubangiji. Kar ka bar wannan harkan ta shiga haƙƙin ubangiji. Idan kuma har ya zama harkar intanet ɗinka, harkokinka na social media, ka rasa lokacin da za ka kyautata alaƙa da Ubangijinka, to ka zalunci kanka. Ubangijinka na da haƙƙi a kanka. Ya ce mishi wani nafsika alaika haƙƙa, kai kanka kana da haƙƙi a kanka. Ba daidai ba ne ka yi ta'azabtar da kanka da wani, ka kai ƙarfe 1, ƙarfe 2, ba wani abu ba, kawai kana ta bibiyan irin waɗannan abubuwa da muke magana a kai. Kai kanka gangan jikinka kana da haƙƙi a kan kanka da kanka. Dole ka samu hutu, dole ka samu hutu. Wani ahalika alaika haƙƙa, ahalinka, iyalinka tana da haƙƙi a kanka, ‘ya'yanka suna da haƙƙi a kanka. Wani duk lokacinsa, matarsa ma ba ta da lokacinsa irin lokacin da wayarsa take da shi a gunsa. Haka ne ko ba haka? Wannan magana da Salmanul Farisi ya gaya ma Abu Darda, da gari ya waye ya ce to ba zan tabbatar ba he na je na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya je ya gaya ma Annabi ga abin da Salmanul Farisi ya gaya mini, ubangiji na na da haƙƙi a kaina, kaina ni kaina ina da haƙƙi a kaina, iyali na tana da haƙƙi a kaina, baƙona yana da haƙƙi a kaina, kowa in bashi haƙƙinsa. Annabi ya ce abin da Salmanu ya gaya maka gaskiya ne. Yanzu fatawar Salmanu ne ko fatawar manzan Allah ce? Fatawar manzan Allah ce. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya ce a lokacinka shi fa sallah zai yi. Aka ce a'a, a ware lokacin matarsa sallah ba social media ba. Yadda kaga muke zaunan nan, wani tun ƙarfe 9, tun ƙarfe 9 ko ƙarfe 8 yana riƙe da waya, matarsa tana gefe. In ta yi magana ba zai juya ya kalle ta ba, fiskarsa na kan wayan yake amsa mata. In abu za ta bashi sai dai ya miƙa hannu ya karɓa. Wallahi ubangiji zai tambaye ka. Doktor, ita mace sauke nauyinta da hakkokinta ba shi ba ne ka kawo mata abinci, ba shi ba ne ka saya mata sutura, in ba ta da lafiya ka saya mata magani. Lokacinka ka bata lokacinka hakkinta ne. Allah a Qur'ani ce wa ashiruhunna bil ma'ruf.
وعاشروهن بالمعروف.
Allah ya ce ku zauna da su da kyautatawa. Wata ka zauna da ita kai hira da ita yafi abincin da zaka bata yi mata daɗi.
To saboda ba yadda ta iya, yana riƙe da wayansa, yana danne-dannen wayansa, ita kuma tana gefe tana kallon shi. Abin takaicin wani za ka samu ma ba wani abu yake yi da zai amfane shi ba, wata yake magana da ita wadda ba matarsa ba, matarsa kuma ba ta da lokacinsa.
Allahu Akbar.
Ita wannan ya raba ta da babanta, ya raba ta da mahaifiyarta, ba ta tare da kannanta, da shi take tare, amma hiran kuma duka zai kare ne da wata ba ita ba.
Allah ya sa mu gyara.
Saboda haka annabi ya ce, inna li rabbika alayka haqqa, Ubangijinka yana da hakki a kanka. Jama'a mun ji? Wa li nafsika alayka haqqa, kai kanka kana da hakki a kanka na ka samu wadataccen lokaci naka don kula da kanka. Wa li ahlika alayka haqqa, iyalinka tana da hakki a kanka. Wa li ahlika alayka haqqa, ‘ya'yanka suna da haƙƙi a kanka. Wali daifika alaika haƙƙa, baƙonka yana da haƙƙi a kanka. Ba zai zo ya ziyarce ka kuna magana kana dannan waya ba, sai ka ajiye ka saurare shi. Annabi sai ya ce fa'aɗi kulla zai haƙƙin haƙƙahu, kowane ma'abucin haƙƙi ka ba shi haƙƙinsa. Wannan fatawan fata taso ne saboda shi ya riƙe lahira kawai ya sake duniya. Aka ce to wadda kake tare da su a duniyan suna da hakkoki ka ba su, ina wadda shi kuma lokacin ma duniyan ya bawa ba ma wa lahira ba. Wannan shine addininmu. Wannan shine addininmu. Lokacinka lokaci ne da yake da muhimmanci. Ka sani cewa rediyonka, tibinka, wayarka duka za a maka tambaya a kansu gwargwadon yadda ka sarrafa su. Ka sarrafa su akan alkhairi, kuma koda akan alkhairin za ka sarrafa su, ka sani kar sarrafa su akan alkhairin ya shiga hakkin iyalinka. Kar sarrafa su akan alkhairin ya shiga hakkin iyalanka. Wannan haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce. ‘Yan uwana, muna fahimta? Za a tambayi kowa akan lokaci, za a tambayi kowa akan rayuwarsa, akan ƙuruciyarsa, samartakarsa, akan duk abin da ya shafi rayuwarsa. Annabi ya ce kuma ni'ima Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da ita a kanmu na rarar lokaci da ya ba mu da kuma lafiya da ya ba mu. Abu na biyu, kafafen sadarwa irin su rediyo, TV, hatta tashoshin TV da ake musu rijista a social media ta hanyar intanet. Akwai da yawa da yawa waɗanda an kafa su ne, an samar da su ne domin yaƙar ku da manufofinku. Ya kamata ka tantance in gidan rediyo ne, wani gidan rediyo ya kamata a ce ka saurara, wanne ne bai kamata ka saurara ba. Idan gidan TV ne, ka gano cewa wanne ne ya kamata ka saurara, wanne ne bai kamata ka saurara ba, domin duk gidan rediyo ko TV da ka gani akwai manufar da ta sa aka yi shi. Waɗannan labaru da kake kunnawa ka yi ta ji ratatatata ana yi, sai da aka zauna aka tsara labarun don kai da yadda da a isar maka da sako. Sai da aka zauna aka yi editing, aka mishi title, aka dubi salon da in an sako rahoton ko labarin zai yi tasiri a kwakwalwarka, zama aka yi aka shirya maka. Kai ne kawai kake buɗe rediyo ka ji, kai ma ka san wannan abun shiryawa ake kafin a sako shi. Shiryawa ake musamman kafin a sako rahoton, kafin a maka labarun. Ana tsara shi ne gwargwadon yadda kwakwalwarka za ta karɓa. To ka yi taka tsantsan da abin da za ka dinga sauraro Da kuma wuraren da tashoshin da za ka dinga sauraro. Kar ka ɗauka abin da ka ga dama ka ji shi za ka ji. Wata ran za ka wayi gari tunaninka an goge shi, an sa maka wani tunanin da kai kanka in an ankarar da kai da ka san an bautar da kai. Ba kowace tasha ake sauraro ba. Ba kowace tasha ake sauraro ba. Muna da kafafe na sadarwa waɗanda suke da manufa na alkhairi a cikin al'umma. Waɗansu su an kafa su ne don yaɗa alkhairi da addini da kuma isar da addini zuwa ga zukatan bayin Allah. Muna da 'yan jaridu waɗanda aikin suna yi ne wallahi don manufar al'ummarsu da addininsu. To haka kuma akwai gurbatattu waɗanda iya abin da suka sa a gaba yayin za su lalata tarbiyyar al'ummar. Akwai da yawa manyan gidajen TV da rediyo da aka zo aka daddasa a tsakanin al'ummar musulmai, wallahi manufofinsu shine don a canza ku daga yadda kuke musulmai a da ku wani abu daban. Wannan ko ka gane ko baka gane ba haka ne. Dole ka tsarkake tashar da zaka kalla, tashar da matarka ko 'ya'yanka da su kalla. Kar kawai daga cewa an zo da sabuwar tasha wannan ya baka dama ka je ka kama ka yi ta kallo, iyalanka suna kallo. Wata rana sai ka ga 'yarka a cikin gidanka ba ta da bambanci da karuwar da take tafiya a bakin titi, kuma kai ka sayi abun da ya zama sanadiyar faɗawanta cikin wannan musu. Wannan shine hanyoyin da ake farautar mutanenmu yanzu ta kafofin sadarwa.
Allahu Akbar.
Ka tantance wani gidan rediyo ya kamata ka dinga saurara, wanne ne bai kamata ba. Wani gidan rediyo iyalanka ya kamata saurara, wanne ne bai kamata saurara ba. Wani gidan TV, talabishin ya kamata ka saurara ko iyalanka da 'ya'yanka ya kamata saurara, wanne ne bai kamata ba. In baka da control akan haka, zaka jefa fitina a cikin gidanka. Waɗannan tashoshi da yawa an kawo su ne don yaƙar ku da addininku. Don yaƙar ku da addininku. A yaƙe ku a addinance, a yaƙi tunaninku, a yaƙi kyawawan al'adunku, a zo muku da baƙi wadda za a bautar da ku da su. Sannu-sannu yau duk an ciccire ƙaunar gidajen rediyo mallakar al'ummar. Ba safa yanzu za ka samu wani yana da sha'awa ya saurari gidan rediyon jihar sama, ya wuce wajen. Wadda tun daga shugaban gidan rediyon da ka samu har ma'aikatan, wani ma naku ne wadda in kun ji abin da ba daidai ba za ku iya zuwa ku yi magana ku ba da shawara. Sai ka nace ma gidan rediyon da ba ka da dalili, ba ka da hanyar da za ka iya kawo gyara a ciki, ko ka ji abin da ba ka so. Ganan gidajen rediyo, local government, local government, tashoshi daban-daban, wadda waɗansu ma 'ya'yanku ne suke jagorantar abubuwa. Duk wannan bai muku ba. Inda za ka saurara ya ma ko bai makan ba, tsarin ya yi ko bai yi ba, nan ka jarabtu da shi. Dole ka zama mai lissafi. Dole ka zama mai lissafi. Kai musulmi ne. A yi hasabu insanu an yutraka suda?
أيحسب الإنسان أن يترك سدى.
Allah ya ce ɗan adam yana ji kawai za mu bar shi kara zube ba tsari. Karka yadda ma kanka cewa kai kara zube ne, duk abin da kawai ka ji ko ka gani za ka bi. Ka yi ƙoƙari ka tsaya a hanya nagari wadda rayuwarka da bayanka zai yi kyau. Wadda rayuwarka da bayanka zai yi kyau. Ku mayar da hankalinku Kan tashoshi na alkhairi waɗanda ake yada alkhairi. Akwai gidajen talabishin da yawa waɗanda ake yada addini da kuma al'amuran tarbiyya. Ka yi tarbiyyan kanka da iyalanka zuwa gare su. Akwai gidajen rediyo waɗanda suke yada alkhairi, suke yada addini, kuma suke aiki don tabbatar da kyakkyawar tarbiyya a cikin al'umma. Ka tarbiyyantar da kanka da iyalanka zuwa gare su. Duk tashar da ka fahimci alƙiblarta ba alƙibla ba ce ta tarbiyya nagartacce, ka barranta ka kuma barrantar da iyalanka. Yana daga cikin matsalan da aka samu, da aka samu gidan TV sukutun da guda an samar da shi don al'ummar musulmai, don yada addini, tarbiyyar addini, amma mutanenmu babu ruwansu da shi. Ka je ka gani ko comments da za ka gani a social media ana yi, in abin arziki aka rubuta za ka ga mutanenmu ba sa bi. Inda za a zo da wata batsala, a nan ne za ka ga an kwana an wuni ana ta bibiya. Ba za ku taɓa yaƙan ɓarna ba in ba ku waye ba. Ba za ku taɓa kau da ɓarna ba in ba ku san ciwon kanku ba. Kai musulmi ne kana da tsari. Kai musulmi ne kana da tsari. Ka san yadda za ka yi mu'amala da wayarka. Ka san yadda za ka yi mu'amala da tibinka. Ka san yadda za ka yi mu'amala da rediyonka. Me ya kamata ka saurara a rediyonka, me bai kamata ka saurara ba ka san. Wacce tasha ya kamata ka saurara, wacce ce bai kamata ka saurara ba. Talabishin ɗin da yake gidanka, wacce tasha ya kamata ka kalla da iyalanka, wacce ce bai kamata ka kalla da iyalanka ba. Wani shafi ya kamata ka bibiya a wayarka, wanne ne bai kamata ka bibiya ba. Yadda ka ga akwai waɗanda suke aiki don isar da alkhairi cikin al'umma, to akwai waɗanda kuma suke aiki don isar da ɓarna a cikin al'umma. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u.
يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Wala yazaluna yuqatilunakum, Allah ya ce kafirai ba za su gushe ba suna yaƙar ku hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, har sai sun ga sun maida ku baya ga barin addinin ku in sun samu dama. Ɗaya daga cikin makami mai tasiri wajen yaƙi a yau akwai social media. Akwai waɗannan kafafe, gidajen talabishin daban-daban, gidajen rediyo daban-daban, wadda musamman an samar da su ne domin yaƙar ku da yaƙar tunaninku, da yaƙar al'ummarku, da gurɓata tarbiyyarku, da canza ku daga yadda kuke a halin nagarta zuwa gurɓataccen yanayi. Waɗannan gidajen TV da ake kafa su domin yaɗa alkhairi, waɗannan gidajen rediyo da ake yaɗa su domin ake kafa su don yaɗa alkhairi, waɗannan 'yan jaridu da suke tsaye wajen isar da alkhairi cikin al'umma suna bukatan ƙarfafa. Duk wanda ya tashi zai yi wata hidima ma al'umma ko ma addini, ko karfafe shi. Ko karfafe shi. Wannan shi zai sa a gudu tare a tsira tare. ‘Yan uwana masu albarka, yana daga cikin abin da nake so na ja hankalinmu daga ƙarshen darasin game da abin da ya shafi mu'amalar wayoyinmu, waɗannan kafofi da duk muka yi ambato a kansu. Shi ne akwai waɗansu abubuwa na rashin tarbiyya, na ha'inci da rashin dattako da yau da yawa cikin musulmai suka samu kansu, wadda suke amfani da wayoyinsu a kansu. Mu yi ƙoƙari waɗannan abubuwa mu gyara su. Laifi ne a musulunci, laifi ne a musulunci, almajalis amana. Laifi ne a musulunci kana magana da wani a waya ka dinga rekodin maganarsa bai sani. Ha'inci ne, ka daina. Abu ne da zai rusa ka. Kar kuna magana da wani ka dinga naɗe maganarsa bai san kana naɗewa ba. Yau har almajirai sun shiga wannan masifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah kare mu.
Mutum ne zai kira wani suna magana, shi wadda ake maganan da shi ya sake zuciyarsa yana bayani, watakila akan sirrinsa ne, shi kuma wancan yana naɗe abin da ɗan uwansa yake gaya mishi. Wannan ha'inci ne, ha'inci laifi ne a musulunci. Ku zo kuna tare da jama'a ana zaune, wani yana magana, ka kunna wayarka kana tariye maganarsa. Ha'inci. Musulmai ku daina, bakin ha'inci ne. Ana zaune wani yana magana, kana ɗaukan maganarsa bai san kana ɗauka ba, sai gobe ko jibi ya ji kaya da. Ha'inci ne ka faki wani ka dinga ɗaukan bidiyonsa bai sani ba. Ha'inci. Ka fake ka karkata wayarka kana ɗaukansa, shi bai san kana ɗaukansa. Wannan ba ɗabi'ar musulmin kirki ba ne. Yana daga cikin nau'in waɗannan ha'inci shine ku yi magana da wani ya tura maka wani voice note, kai kuma ka tura ma wani ya ji, musamman abin da ya shafi sirrinsa. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Ya gaya maka wata magana da ta shafi sirrinsa ko rayuwarsa ko wani abu da ya shafe shi, kana ajiye da shi a wayanka, kai kuma sai kai fodin ɗinsa ka tura ma wani ya saurara. Shi yana ganin da kai da shi kuka yi magana, alhalin da wane da wane da wane ma sun ji abin da ya faɗa. Ai yana tare da su, inda su ma yana so su ji da shi kenan sai ya sanar da su. Laifi ne a musulunci kana magana da mutum a waya ka sa handsfree waɗansu su ji ba tare da ya sani ba. Shi a tunaninsa da kai kuke magana, kai kuma ka buɗe wayar ta yadda waɗansu suna jin abin da yake faɗa, wadda ka san inda ya san suna ji ba zai ji daɗi ba. Don Allah mu kyautata mu'amala da wayar. Kar ka cire kuɗinka ka sayi wayarka ta zama maka sanadiyar mummunan hisabi a ranar alkiyama. Ba mu da wata doka da yau za ta tilasta mu sai mun yi haka, mu ne da mu yi makan mu faɗa. Akwai wani ɗan sanda da zai bi ka ne ya ce sai ka bi Allah? Babu. Amma in muka yarda cewa abubuwan da muke yi ba kyau za mu gyara, wallahi da mu samu taimakon Allah. Waɗannan abubuwa da muka faɗa, waɗannan abubuwa da muka ambata, ai mu ne za mu gyara makanmu da kanmu. ‘Yan sanda ne ko sojoji za su zo su ce maka ga gidan rediyon da ya kamata ka ji, ga wanda bai kamata ka ji. Kai da kama kanka faɗa. Allah ya muku albarka. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.